Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to insha Allah zai yi amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to za ta yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya. Yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki. Yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi. Yana so jama'a su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko inda yake sayar da motoci ko shagunansa na tireda. To insha Allahu ga sirrin samun jama'a mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya. Tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi. Tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a. To insha Allah in har namiji ɗan kasuwa ya amfani da wannan sirri ko mace 'yar kasuwa ta yi amfani da wannan sirri, to jama'a fa za su yi ta zuwa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci da yake so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunansa na tireda siyayya ko inda yake siyar da motoci ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko gidajen mayinsa ko inda yake siyar da motoci, to yayi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanta na tireda siyayya ko inda take siyar da motoci ko restaurant ɗinta ko supermarket ɗinta ko inda take siyar da wayoyi ko inda take siyar da mashina. To insha Allah wannan in dai harkar ka kasuwanci ne, siye da siyarwa kake, duk abin da kake siyarwa, in dai harkar ka siye da siyarwa ne, to idan ka yi amfani da wannan sirri, to jama'a kwastomomi za su yi ta zuwa wajen ka siyayya insha Allahu ta'ala. Idan ma mace ne, in dai harkar ki kasuwanci ne, siye da siyarwa ne, to insha Allah idan kin yi amfani da wannan sirri, to jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi, ko mace ne 'yar kasuwa da ke so za ta yi amfani da wannan sirri. To da farko mutum zai, ko mace ko namiji, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai mutum, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi ya alwala. Bayan ya yi alwalan nan, to sai ya zo sai ya sallan nafila raka'a huɗu. To a farko, raka'ar farko zai karanta Fatiha ne, sai ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta.
A raka'a ta biyu ma zai karanta Fatiha, ya karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan ya yi sallama, dama raka'a huɗu ake yi. To raka'a wanda zai kawo wanda zai zama na huɗun, shi ma zai tashi zai karanta Fatiha, ya karanta Suratul Waqi'a a raka'ar farko. Shi ma na biyun zai tashi ya karanta Fatiha, ya karanta Suratul Waqi'a. Kaga ya zama raka'a huɗu sallama biyu, kuma kowacce za a karanta Suratul Waqi'a a kowace raka'a. To bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi Rabbana sau uku. To bayan mutum ya faɗa, sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Bismillahirrahmanirrahim 3000 da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To ana yin wuridinta ne 3000 kullum tsawon kwana 7. To amma duk 1000 za a karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. Duk 1000 za a karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. Kuma ana yin ta ne 3000 tsawon kwana 7. To a rana ta takwas za a samo manyan zabi guda huɗu, sai a yanka su. Idan aka yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya yi shi, wallahi zai yi farin ciki ba ɗan ƙaramin farin ciki ba. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.